Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa, kashi na 26. Kwanan Muhammad 3 da Gwaggo asibiti aka sallame su. Komai da kasan jariri zai buƙata, to tabbas Daddy ya sayo. Tunda ya ga Kalsi ba ta damuwa da shi, ya cire ta daga ciki. Uban kuɗin da ya kashe wajen furnishing ɗakin da ya ce na Muhammad ne, kayan sawa da komai na buƙata. Kalsi sai dai ta yi ta mita wadda shi bai kula ta ba. Lokuta da dama za ta leƙa shi yana bacci, amma ba za ta iya nunawa ba. A haka ya fara girma, ita kuma haihuwa shiru. To sai ta je wajen wani malami, ya ce ai zaman Muhammad shi ya hana ta haihuwa. Shi kenan, dan sanda take masa a zuciya sai ya ɓace. Ta fara dukansa idan babu idon kowa. Ta mare shi, don haka sai ya girma da tsoronta. Daga Gwaggo sai Daddy yake yarda. Lokaci na tafiya, Muhammad na girma, tsanar shi a zuciyar Kalsi na ƙara ruruwa. Yayin da Daddy ke ina zan saka, ina zan aje sa, saboda tsabar soyayya. Komai da yake bashi ko ingantacce ne, ba za ka taɓa kawowa cewar Daddy ba shi ba ne mahaifin Muhammad ba. Shi ma haka Muhammad, amma lokacin da ya kai shekaru 7 zuwa 10 sai ya fara gane tsangwamar shi da mama take yi. Duk da yana bin ta sau da ƙafa, amma yana matuƙar tsoronta. A shekarun shi na 12 ya fara auna kalmar ɗan tsintuwa da shege mai farar ƙafa, har wata rana ta yi da baka ta faɗa a gabansa. Ranar kuwa Daddy ya mata tijara, a nan ya ga wasu marks jikin Muhammad wanda shatin duka ne daga wajen mama. Kaɗan ne lokacin aurenta bai mata ba saboda irin hargagin da Daddy ya yi. Ya yi ta lallashin Muhammad tare da faɗa masa duk lokacin da mama ta yi masa wani abin to ya faɗa masa. Amma Muhammad ba zai iya ba saboda ya fahimci su ba iyayen shi ba ne ba. Kwanci tashi babu wani abu mai kyau na alaƙa tsakanin mama da Muhammad. Bayan gaisuwa babu abin da yake ce mata. A zuciyar shi ya tsane ta kuma ya tabbatar ba ita ta haife shi ɗin ba. Ana haka wata rana ta ɗauko wani kwali da tsimman zani ta wulla masa tare da faɗa masa a nan aka tsinto sa. How will a 15 year old child be able to cope with this? Nan ma dai an sha fama, don kuka ya dinga yi ma Daddy ya nemo masa mamansa. Shi bai son babansa tunda yana da Daddy. Haka Daddy ya yi ta lallashinsa zuwa lokacin suka koma Abuja gaba ɗaya. Ganin Muhammad is not emotionally stable, sai ya je orphanage ya yi adopting Tahir. Bai ƙarasa shekarun Muhammad ba, amma kuma yana da tsawon ƙafa. A nufin Daddy Muhammad ya samu aboki. Zuwan Tahir gidan ba ƙaramin daɗi ya yi ma Muhammad ba, ya kuma dagula lissafin mama. Duk wani gurin neman haihuwa ta je, magani ne na asibiti, na gargajiya ne, duk ta sha, amma shiru ne. Ga baƙin cikin ta Daddy yana ta kawo yara suna cika gida, yana ƙarar da dukiyarsa, ita bata mora ba. Akwai bambanci tsakanin Muhammad da Tahir. Muhammad na da haƙuri ya kuma iya enduring abu, yayin da shi Tahir yake akasin haka. Ko da kallon banza mama ta yi masa, to Daddy na zuwa Tahir zai faɗa masa. Wannan ya sa mama ta tsane sa kamar ta yanka sa. Daga baya sai ta fara hawaye, ta fara ƙawaye wanda da ba halayyarta ba ne ba, saboda rowarta ba ta son wani ya raɓe su. Amma tunda tana son ta dinga samun shawarwari, ya sa ta yi ƙawaye irin matan manyan nan hatsabibai. Tana ta musu complain na Tahir da Muhammad is not a problem at all. Kawai dai ki ɓatar da su. Mama ta ce, kamar wani coin zaki ce na ɓatar da shi? Tahir ɗin fa mutum ne ba object ba. Ta yi dariya ta ce, haba Hajiya Kalsi, na ɗauka tunaninki ya fi gaban haka, ashe ba haka ba ne ba. Cikin damuwa ta ce, tsoro nake ji. Ta ƙara dariya ta ce, ki bar min komai. Duk wannan abin da ake, Muhammad da ya shigo don faɗa mata mai kifi da yake kawowa every month ya kawo, sai ya tadda wannan labarin. Ya fice yana tunanin me zai iya tsayar da ita, amma ya kasa. Ga Gwaggo ta fara jinya sosai, wanda ya sa ‘yan uwanta zuwa su ɗauke ta, sai Esther da aka kawo ta babu jimawa. Shi ba zai iya faɗa wa Daddy ba, don haka washe gari ya saka wa Tahir maganin bacci. Bai tashi ba balle ya je makaranta. So a ranar mission failed, aka sake haɗa wani. Duk abin Muhammad dole sai da aka ɗauke Tahir at the least expected time bayan ya fito a makaranta. Ranar Muhammad na zazzaɓi bai je makaranta ba. Yana fitowa kafin ya shiga motar gidansu sai kawai aka kira sunansa. Ya bi mazan da suka kira shi baya suka saka shi mota suka tafi da shi. Shikenan Tahir ya tafi. Babu amo babu labari. Daddy ya girgiza, amma kada Muhammad ya ji labari. Ya yi ta kuka, ya ce ma Daddy shi zai je BUK, a nufinsa ya bar garin kada a salwantar da shi. Tun Daddy da Muhammad na sintirin police station har shekaru suka wuce, babu amo babu labari. Kuma Muhammad ya kasa faɗar wannan abin. A haka ya ta rayuwa with nightmare har ya overcoming wannan. Dawowarsu Jos shine ya fara takarar Muhammad. Bayan Daddy ya tsaya masa, abin da Muhammad ke son ya yi shine ya yaƙi mutane irin su mama wanda ya san they are very cunning.
Wani lokacin ma kwatsam sai ga ciki a jikinta. Abin abin mamaki. Tattali, ƙauna, babu abin da cikin nan bai gani ba har aka haifa Maryam. Bayan an haifa Maryam ne sai aka nemo Anta Aisha, a professional nanny. Ta dinga kula da Maryam ɗin. Yadda take kula da ita da har Muhammad da ya girme ita kanta Anta Aisha ɗin. Sai kawai bayan an yaye Maryam za ta tafi, Maryam na ta kuka, shi kuma Daddy ya aure ta. Omomo, ku zo ku ga hauka, ku ga irin tashin hankalin da Tijara da Hajiya Kalsi ta yi. Ta yi duk wani abu da take tunanin yi don ta fitar da Anta Aisha, amma abu ya ci tura saboda take ta riƙe wutar kula da Daddy. Wata ɗaya da aure, Anta Aisha sai ciki. Ai babu shiri Hajiya Kalsi ta karɓo magani ta zubar da shi, sannan ta saka malamanta su juya mahaifar baya. Zunubi ofin zunubi, Allah ya datar da mu baki ɗaya. Akwai wani kuskure da muke yi a rayuwa kullum. Tun muna yara ake cewa shi yaro da dukiya ba a yi masu mugunta saboda baka san wanda zai amfana da su ba. Amma kullum muna sake repeating mistake ɗinmu. Riƙon ɗan wani na da ƙalubale da yawa, amma kuma idan ka kyautata niyyarka sai kaga ka fi morar wanda ba nakan ba. Allah dai ya sa mu dace. Yadda Daddy ya ga political career ɗin Muhammad is outstanding, ya sa ya ci gaba da shiga da shi cikin manyan mutane. Duk lokacin da zai je wani guri na taro ko wani ɗaurin aure, to kafar shi kafar Muhammad. Shi ma Muhammad ɗin yana da relation da mutane mai kyan gaske. A shekarunsa na 26, Daddy ya sanar da shi zai masa aure. Idan akwai wadda yake so, to ya faɗa masa. Akwai wata da Lubna da suka haɗu wani dinner da ya raka Daddy, ita kuma ta raka mamanta. Suka ɗan gaisa har dai suka yi exchanging contact kuma suke communicating akai-akai, wanda ya sa shakuwa mai tsanani ta shiga tsakaninsu. Amma har lokacin ba wanda ya faɗa wa ɗan uwansa yana son sa. Sai da Daddy ya bashi wannan damar sannan ya faɗa masa yana son a je a tambaya masa izinin neman magana da ita. Daddy was so happy, sai da ya faɗa wa kowa da kowa a cikin gidan. Baka san fa kana zaune da maƙiyanka ba wani lokacin. Shi yasa ake cewa wani lokacin ba komai bane ba za ka fito ba ka faɗa ɗin. Idan wani wishing you well, wani kuma babu abin da yake so illa ya ganka kullum a lalace. Ai hassada gaskiya ce, shi yasa mu ɗin ga addar Allah ya tsare mu da hassada, mu yi ko a yi mana. Tunda mama ta ji family ɗin da magana da family ɗin Muhammad ke neman aure, hankalinta ta tashi. Ita za ta bari a yi haka? A'a fa ina, yadda yake ƙasƙantacce sai dai ya auri ƙasƙantacciya. Wannan kan Maryam ce ya kamata a ce ta haɗa aure da irin su. Aka je aka tambayo masa daga iyayen Lubna, har ita farin ciki kamar za su yi. A Bauchi suke, don haka ko zance zai je ranar yake zuwa ya dawo. A haka soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Daddy ya ce ba za a ɗauki lokaci ba, idan sun amince da junansu to a yi proceeding to formalizing relation ɗinsu. A nan mama ta yi striking ta buɗe asirin da aka rufe. Haka ta ɗauki hanya har Bauchi ta je gidan. Cikin sa'a da Lubna da mahaifiyarta suna shirin fita wani taron biki. Bayan an mata iso falon suka gaisa, Hajiya Nana ta ce, "Ban gane ki ba." Ta yi murmushi ta ce, "Ai baki san ni ba, kamar an ce ɗaya daga cikin yaranki mata za su aura ɗan DG Abubakar El Hussein." Lubna ta gyara zamanta yayin da maman ta ce, "Eh, wani abin ne?" Mama ta yi dariya ta ce, "Na san ya faɗa muku cewar ba shi ya haifa Muhammad ba, amma shi ya riƙe sa tun yana jariri har zuwa yanzu ko?" Cikin ƙosawa Hajiya Nana ta ce, "Baiwar Allah, kin gani a shirye nake dan na fita unguwa, ki yi wa Allah ki faɗa min ƙarshen maganar." Lubna gabanta banda faɗuwa babu abin da yake yi, saboda ita Muhammad ya faɗa mata tsintar shi akai, bai san iyayensa ba, so tana tsoron iyayenta su sani. Tsintar shi suka yi a Lagos, kuma zancen da nake miki har yau babu wanda ya taɓa cikiyarsa. Na san ba za ki so ba wa ‘yarki irin wannan mutumin ba. Hajiya Nana ta yi shiru cikin tantama da kuma alhinin yadda maganar ta zo mata. Ya aka yi haka? Anya gaskiya ne? Wani ƙaramin card Hajiya Kalsi ta aje mata mai dukkan details ɗin Muhammad. Tana fita Lubna ta saki kuka tana faɗin, "Mami, don Allah kada ki ji abin nan da matan nan ta faɗa. Menene matsalar bad ɗinmu? In dai har zuciyar mutum mai kyau ce." Lubna, rabu da ni, let me think straight, straight first. Lubna ta miƙe ta yi ɗaki tare da faɗawa gado gwanin tausayi. Ta fara kiran Muhammad da ke tare da Daddy sun je Zaria ɗaurin auren ɗan gwamnan Kaduna, wanda kuma abokin Muhammad ne, sun zauna tare a makaranta. Ya ɗan matsa gefe don ɗaukar kiran, amma jin kukanta sai da ya sa ya ji kamar ya taho Bauchi a guje. Ya fara tambayar ta ko an yi rasuwa ne, ta ce masa a'a.
Ai kuwa ta fara faɗa masa abin da ya faru. A take kanshi ya sara, ya tambaye ta ko za ta iya tuna kamannin matar. Ɗan zato zunubi ne, amma yana zargin mama ce. Ile kuwa tana ba shi description matar, ta yi matching mama. Me ya yi wa matar nan? Me yi mata ne mai zafi haka? Ko musayar magana bai taɓa haɗa su ba. Why does she despise him this much? Ya ayyana a ransa, ya lallashi Lubna akan komai zai zo da sauƙi, su yi addu'a. Sai dai if you are meant to be, you will be no matter what. Iyayenta haka suka rufe ido suka ƙiya. Daddy ya ta lallashi Muhammad who was left heartbroken. Sai suka bar maganar auren kawai, ya ci gaba da kutse-kutse. Karatu ne, courses na strategies, plans and stuffs. Yana yi yana kuma aiki saboda shi kaɗai ya san abin da yake amin a wasu splendid shekarun. Bayan wani lokaci Daddy ya sake masa zancen aure. A lokacin yana tare da wata Surayya. Ita ta san komai a kansa, amma dai kuma iyayenta fir tun kafin a yi nisa maganar ta lalace. Wannan ya sa Muhammad roƙon Daddy ya yi masa afuwa har zuwa lokacin da mata za su aure shi da kansa. Shi ne dalilin da ya sa bayan Daddy ya samu Nafisa, ya ɗauki alƙawarin aura Muhammad da Nafisa, tunda ita Maryam, wato Honey Buns ɗin ma, tana da deformity. A shekarun shi 30 da wani abu ya tsaya takarar ɗan majalisar tarayya. First attempt bai ci ba, sai a na biyu sannan ya ci. Hakan ko ba ƙaramin daɗawa Daddy ya yi ba. Bayan ya gama tenure ɗinsa, sai kuma aka ba shi wani matsayi a can Abuja. Yana ta ci gaba, wanda hakan ya tada hankalin mama. Balle kuma dama tun bayan ɓatan Nafisa tamkar an yi clipping wings ɗinta. Saboda Daddy ya canza mata gaba ɗaya. Ita dai tana gidan ne kawai matsayin matar aure, amma nadama ne nadama sai creeping jikin take yi. Ta yi nadamar dukkan abin da ta yi, amma ta kasa neman yafiya, gani take yi laifinta ya yi girman da ko Allah ma ba zai iya yafe mata ba. Haɗuwar Muhammad da Salma a Kano ne, shi kansa ba zai iya tuna me ya je yi ba, amma dai ya san yana gyara wa Daddy gidan da zai zauna ne. A irin waɗannan zuwan da yake na ganin aiki da sauransu. Yayi yayi Daddyn ya dawo Abuja, amma ya ƙi yadda, ya ce shi Kano yake so ko Jigawa. To Muhammad ya sayi gida a cikin Lamido Crescent, ya maida shi yadda yake so. A irin wannan zuwan ita kuma ta zo gidan Baba Hadi, ƙanin mahaifinta. Ranar sai ta fito da mota irin feeling an fara koyo, ashe ta sake accelerator maimakon brake, wanda ya sa motar yin kan Muhammad da ke tsaye yana magana da architect ɗin da ke kula da ginin. Ba dan ya yi azamar matsawa ba da sai ta ture sa. Tana barin gurin Allah ya bata ikon cin birki. Muhammad da ke mai da numfashi ya bi bayanta don ganin lafiya. Sai haki take, ta kasa koda cire seat belt ɗin balle ta fito. Shi ya taimaka mata ta fito, ai tana fitowa sai kawai ta rushe da kuka. Shi kuma tunanin shi ta ji ciwo ne, sai ya fara ƙoƙarin kai ta asibiti. But bata ji ciwo ba, kawai dai shock ne. Duk yadda ta ƙi sai da suka je asibitin aka duba lafiyarta. Bayan ta dawo ya raka ta gida. Ta yi masa godiya, motar ma sawa ta aka zo aka ɗauka. A'a, da daddare still yana side suna shan tea da masu aikin, sai ga ta da wata cousin ɗinta Amina sun zo kawo masa abinci. Da farko ya ƙi karɓa, amma sai ta nuna ta yi fushi. Haka ya karɓa amma ya ƙi ci. Da safe ma sai ga breakfast. Sai suka ce mata ai tun jiya ya koma Abuja. Ta dinga roƙonsa har suka bata contact ɗinsa. Mu dai daga ƙarshe aure kawai muka ga an yi, wai an ce matar mutum ƙabarinsa ce. Wajen ƙarfe 2 bacci sosai nake, ina ta mafarkin na haɗu da Daddy, na haɗu da Maryam, wai ga mu har da Anty Aisha a zaune muna cin abinci, muna ta dariya, ina ta kallon su. Wai can sai kawai gani ne Maryam ta tashi a tsaye kuma ta yi tafiya. Na miƙe na rungume ta ina faɗin, "Sister, kin fara tafiya?" Ashe surgery ɗin ya tafi successful kenan. Sai kawai yarinyar nan Batul ta zo ta fara bubbuga min gefen gadon da nake kwance. Wai na tashi, iya ta gama abinci. Na miƙe na ga dukkan abin da ya faru mafarki ne. Zuciyata kamar za ta fito, amma yadda na ga tana kallo na da murmushi a fuskarta sai na kasa cewa komai balle na yi faɗa. Ta saka hannunta ta janyo hannuna ta ce, "Ki taho please, I'm hungry." Na ce, "Ki je, bari na wanko fuskata sai na zo." Ta ƙi tafiya wai kada na koma bacci. Batul and her wahala. Haka nan na je bayi na kuskure bakina da mouthwash. Na ɗan yi gargling sannan na zubar na ɗauraye bakin har fuskar, sannan ta leading ɗina zuwa dining. A hanya ta ce min, "Ni kam Batul, ya na ce a dinga tashi na ne?" Ta turo bakinta irin "I'm not ready for your scolding," ta ce, Ami, do you know how much I miss you kuwa? Amma wai kina dawowa kawai ki tafi bacci. Ita fa Batul ko me kace sai ta tabbatar ta kare kanta. Ina buɗewa mas ɗin gabana na saki murmushi. Iya dai mutuniyar arziki ce, don wata miyar taushe ta mana da alkubus, ta sha naman rago. Duk a wajenta na iya ci da kuma tuna sunayensu. Ta san yadda nake son alkubus ɗin, shi ya sanya ta min sosai muka ci muka ƙoshi. Na sha zoɓo kafin na yi mata godiya. Na koma falo na zauna. Mafarkin Daddy da na yi yana dawo min kaina. Ina ta tunanin yaushe zai dawo. Na matsi na gansa. Na matsi na ga ubana. Ji nake kamar na fita a guje zuwa Saudiyar, amma babu dama. Dole sai na jira. Dalilin da ya sa na ƙi zama a Abuja saboda zan ƙagu ya dawo. Amma nan kuma ganin Batul ɗin zai ɗan ɗebe min kewa sosai. Ami, ta faɗa tana faɗowa jikina. Na gane abin da take yi min, irin mun daɗe ba mu haɗu ɗin nan ba ne, shine abin da take yi. Shagwaɓar ta motsa kenan. Batul ɗin Ami, menene? Mu je yawo kin ji? To masu saurare, a nan za mu dakata.